Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. To yau insha Allahu za mu ci gaba da gudanar da karatuttukanmu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda ba ku manta ba. A wancan satin mun tsaya a shafi na 50, inda muka yi magana akan candlestick pattern, yaya suke fitowa, an sun fito me suke nunawa a kasuwa, sannan har ya bamu waɗansu misalai ko tambayoyi domin ya tabbatar da cewa mun gane abubuwan da ya koyar ko kuma ba mu fahimta ba. To yau insha Allahu za mu tashi a ɓangare na market structure. Sai ce menene market structure? Sai ce market structure ɗaya ne daga cikin dabaru masu matuƙar mahimmanci da ya kamata ka sani a matsayinka na trader, domin sanin ita market structure ɗin shine zai baka dama ka yi amfani da price action strategy, wato abubuwan da ya koya mana a baya da kuma wanda zai koya mana a gaba kenan. Sai yake cewa ba wai ana trading ɗin kasuwa ba ne duka a the same way, kamar irin hanya guda ɗaya ba. Kana da buƙatar ka san taya market take moving, sannan menene halayyar traders a kasuwa. Sai ce ɓangaren market structure a dunkule shi zai koya maka halayyar kasuwa, ma'ana in ka ga market ta yi abu kaza, to ga abin da zai faru a nan gaba. Sai ce in ka iya ita wannan market structure din sosai, to da zarar ka buɗe MetaTrader ɗinka za ka iya amsa waɗannan tambayoyin. Sai ke cewa tambaya ta farko, what is the crowd are doing? Menene kamar da yawan traders suke yi a halin yanzu? Suwaye suke control ɗin market a yanzu, buyers ne ko sellers? Yaushe ne daidai lokacin da ya kamata in shiga? Yaushe ne ya kamata in fita? Yaushe ne na zo na samu market tana wata halayya zan kulle MetaTrader ɗina na fita, ma'ana bani da trading a ita wannan ranar? To in ka san wannan market structure ɗin duka, zaka iya ba kanka da kanka amsar. In ka zo ka buɗe kan chart ɗinka kana kalla, zaka iya gane cewa menene mafi yawan traders ko kuma professional traders ko market makers ko suwaye da sauransu za su ke yi a halin yanzu. Sannan suwaye suke jan ragamar market ɗin, ma'ana buyers ne suke jan ragamar market ɗin ko kuma sellers? Sannan yaushe ne daidai lokacin da ya kamata ka shiga, yaushe ne ya kamata ka shiga? Ko kuma a na zo na buɗe kan chart ɗina ina kalla zan san cewa ban da trading a wannan ranar domin market ba ta fitar da abubuwan da ya kamata a abun nan ba. Sai ke cewa throughout your price action analysis, you will experience three type of market: trending market, ranging market and the choppy market. Sai ke cewa ƙarƙashin price action analysis zaka iya gane wasu kalolin tafiya da market take yi guda uku. Na farko ana kiranta da trending market, na biyu ana kiranta da ranging market, na uku ana kiranta da choppy market. Sai ce a wannan ɓangaren zai koya mana yadda zamu gane kowace kalar tafiya da market take yi, sannan zamu yi da kuma yadda zamu yi trading ɗinta. Sai ya fara mana da trending market. Menene trending market? Trending market a dunkule, idan aka ce trending market, kamar kasuwa da take tafiya zuwa sama. Misali irin wannan, kun ga ana yin uptrend kenan. So wannan kasuwa ana kiranta da trending market. Ko kuma irin wannan, kun ga tana tafiya zuwa ƙasa ne, duka ana kiransu da trending market. So shine abin da zai fara koya mana a farko. Sai ke cewa trending market ɗin nan tana samuwa ne ta hanyar yin wasu abubuwa guda biyu, su ne higher high, higher high, higher high, higher high, higher high. Ma'ana shine wannan high ɗin na gaba ya fi high ɗin baya yin sama, wannan high ɗin na gaba ya fi high ɗin baya yin sama, haka ma wannan high ɗin na gaba ya fi high ɗin bayan sa yin sama, high ɗin gaba ya fi high ɗin bayan sa yin sama. To wannan shi ke nuna ma cewa kasuwa uptrend take. In ta ƙasa ne kuma, wannan low ɗin na ƙasa ya fi wannan low ɗin na bayansa yin sama, wannan low ɗin na gaba ya fi low ɗin bayansa yin sama, wannan low ɗin na gaba ya fi low ɗin bayansa yin sama. To a dunkule wannan higher high, higher low, higher high, higher low ɗin shi ke haɗuwa ya samar da uptrend. Sai ke cewa baka buƙatar wani indicator domin gane cewa bullish market ko bearish market ne. Misalin ya ce bullish market yana nufin uptrend kenan, ya ce bearish market yana nufin downtrend ne. So wannan shine dai uptrend. Kamar yadda kuke gani, market za ta ɗaga haka ta creating na higher high, ta dawo ta yi higher low, ta ƙara ɗagawa ta yi higher high, ta dawo higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. So haka za ku ga tana ta yi. Wannan shi ake kira da uptrend market.
Sai kuma kalar trending market ta biyu ita ce wadda take yin downtrend. Kun gani, in kun kula, wannan kasuwa tana yin ƙasa ne ko? So tana creating na lower high, lower high, lower high, lower high, lower high, lower high, lower low ta ƙasa, lower low, lower low, lower low, lower low, lower low. Ma'ana wannan low ɗin, wannan high ɗin ya fi high ɗin bayansa yin ƙasa, wannan high ɗin ya fi high ɗin bayansa yin ƙasa, haka ma wannan high ɗin ya fi high ɗin bayansa yin ƙasa, wannan high ɗin ya fi high ɗin bayansa yin ƙasa. Ta nan kuma lower low, abin da ke nufi wannan low ɗin ya fi low ɗin bayansa yin ƙasa, wannan low ɗin ya fi low ɗin bayansa yin ƙasa. To wannan shine downtrend. In kaga irin haka tana faruwa, kasuwa tana yin haka, ta yi creating lower low, ta ɗaga, ta yi lower high, ta dawo lower low, ta yi lower high, ta dawo lower low, ta yi lower high, ta dawo lower low, ta yi lower high. To wannan shi ke nuna ma cewa wannan kasuwar downtrend ce, downtrend ce. So wannan duk bayanin akan abin da na faɗa ne yanzu. Sai yake cewa, to kuma ta yaya za mu yi trading ɗin ita wannan trending market ɗin? Sai ce idan har ka san ta yadda za ka gano trending market, to yana da matuƙar sauƙi ka iya yin trading ɗinta. Idan ka zo ka samu bullish market, wato uptrend kenan, to za ka nema buying opportunity ne kaɗai, banda selling, domin a matsayinka na price action trader ana so ko da yaushe ka ringa trading tare da trend. Wato in ana yin uptrend, to buy only, in ana downtrend, sell only. Sai ya ce amma tambayar ita ce, na iya gane uptrend da kuma downtrend, to amma yaushe ne daidai lokacin da ya kamata in shiga kasuwa? Sai ke cewa trading market a koda yaushe ana yin wasu move ne guda biyu. Na farko ana kiransa da impulsive move, na biyu ana kiransa da retracement move. Misali, idan ana uptrend, wannan shine uptrending market ɗinmu, za ku ga ana yin wani move mai tsayi sosai. Wannan move ɗin shi ake kira da impulsive move. Sai a dawo a yi wani ɗan gajeren retracement, daga nan sai a ƙara dogon impulsive, sai a dawo a yi retracement, impulsive, retracement, impulsive, retracement. Duk abin ɗaya ne. Nan gurin kawai suna zuwa ne su creating na mai higher high, nan su creating na higher low, nan higher high, higher low, nan higher high, higher low, nan higher high, higher low. To amma kuma kowane move da kuka gani kamar nan gurin yana da sunan shi daban, ana kiransa da impulsive move. Za ku ga ya fi tsayi. Nan ana yin retracement move. To shine ke nuna ma wannan mai tsayin shine fa yake jan ragama wannan trend din, ma'ana kasuwan nan up trend din take. Wannan retracement din kamar mutum ne irin da ya za mu misalta, kamar mutum ne yana tsaka da yin gudu haka, yana yin gudu, yana yin gudu. To ai bayan ya yi gudu sosai, ai yana ɗan haki da sauransu, yana ɗan sawa ya tsaya, ko dai ya tsaya ya huta ko kuma ya rage wannan gudun da yake yi domin ya samu ya ɗan samu ɗan relief kaɗan kafin ya ci gaba da yin wani sabon gudun. To kamar haka ne yake faruwa a trend. In ka lura, nan ana ta yin bullish, bullish trend, yana ta gudu zuwa sama sosai. To bayan zuwa wani lokaci kuma sai ya ɗan tsaya ya ɗan huta ko kuma ya ɗan tafi a hankali domin yin wani retracement kafin daga ƙarshe ya ƙara ɗagawa zuwa wani sabon gudun da yake. So wannan move ɗin mai tafiyan sosai shi ake kira da impulsive, wannan retracement, impulsive. A koda yaushe dai impulsive, kamar yadda na faɗa muku, za ku ga ya fi retracement yawa. Idan sama ake aka yi dogon impulsive, ga an yi retracement kaɗan, to yana nuna ma cewa kasuwan nan fa uptrend ce. Idan kuma ƙasa ake, kaga an yi dogon impulsive, sai aka retracement kaɗan, sai a ƙara wani dogon impulsive ɗin, to wannan yana nuna cewa kasuwan nan fa downtrend ne. Wannan duk bayanin dai da na yi muku ne. Sai ke cewa as you can see, the market is making higher high and higher low, which indicate a bullish market. Sai ce kamar yadda kuke gani, market tana tafiya ne tana making din higher high da kuma higher low, wanda yake nuna maka cewa wannan kasuwar fa bullish market ce, wato uptrend ne. If you see this market, idan ka ga irin wannan market din, to ka yi tunanin yin buy kamar yadda ya faɗa mana a baya. Amma kamar yadda muke gani, market ɗin tana yin wasu move ne kala biyu kamar yadda ya faɗa mana a baya. Na farko impulsive ne, na biyu kuma ana kiransa da retracement, ko kuma ka ce pullback, ko kuma ka ce corrective, duka ɗaya ne. Sai ke cewa a professional traders sun san yadda uptrend yake, shi yasa a koda yaushe suke yin buy a farkon impulsive kuma suke ɗauke ribar su a ƙarshen shi. Sai ya ce wannan shine dalilin da yasa market take yin irin wannan move din, tana yin impulsive, sannan ta dawo ta yi retracement, sannan ta ƙara yin wani sabon impulsive din. Sai ke cewa idan har ka san yanda Trending market take yin wannan moving ɗin, to zaka san cewa gurin da ya fi kamata ka yi buy shine farkon impulsive. Duk trader ɗin da yake buying a kasuwa in ana uptrend kuma yake yin buying a farkon retracement, to yana shiga cikin trap ɗin wa market makers da suke yi. Kamar misali, kun ga ainihin gurin market ɗin tana yin uptrend ne ko tana making ɗin higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. So sai yake cewa a daidai inda ya kamata ka sai ka ringa yin buy in ana uptrend, tunda an ce buy kaɗai zamu yi, shine a farkon me impulsive, shine daidai nan gurin. A daidai nan gurin za ka yi buy, ka ɗauke ribanka a nan, sai ka jira a ƙara dawowa a retracement, sai ka ƙara yin buy a nan, ka ɗauke ribanka a nan, a ƙara dawowa retracement, za a fara farkon impulsive, sai ka shiga a nan gurin, ka ɗauke ribanka a nan. Sai kuma yake cewa to duk wani trader kuma da yake yin buying a ƙarshen impulsive, wato farkon retracement kenan, to yana shiga cikin trap ɗin market makers kuma yana yin losing ɗin kuɗin shi. Ma'ana yana nufin cewa duk trader ɗin da ai an ce mana in ana uptrend buy kaɗai ake yi, to kuma a ina ne daidai inda ya kamata kai buy? Sai baka san wannan ba, kawai sai ka zo ka samu market tana yin uptrend, kawai sai aka ce ai in ana uptrend buy kaɗai za ka yi. So wani za ka ga ya iya yin buying a daidai nan gurin, bayan kuma bai riga ya san cewa wannan fa impulsive aka yi, an riga an kammala impulsive ɗin nan, dole trend ɗin nan zai dawo ya yi retracement move. Sai ya buy a daidai nan gurin, ya zo daidai nan ya sa SL ɗinsa. So kaga zai shiga cikin trap ɗin wa professional traders, su ne market makers kenan, za su yi trap ɗinsa kuma ƙarshe a zo a daka stop loss ɗinsa. Shine abin da ya magana a can. And they don't understand why the market hit their stop loss. Sannan kuma baya sanin dalilin da yasa market take hitting SL ɗinsa kafin daga bisani ta tafi inda ya yi mai predicting, ya yi abin nan ɗinsu. Kamar misali shine abin da na faɗa a nan gurin cewa ana uptrend haka, ya zo ya yi buy a daidai nan gurin, sai market ta dawo domin ta yi retracement. So ya sa SL ɗinsa misali a nan ko a daidai nan gurin, an zo an yi hitting, kuma ƙarshe sai ya zo ya tara market ɗin ta daga. So bai shiga a daidai inda ya kamata ya shiga ba ne ba, shi yasa yake shiga cikin wannan trap ɗin. Kuma daga ƙarshe sai ya zo ya ga trend ɗin dai ala dole ya zo ya ɗaga inda ya abun nan. Sai ba mu misali, wannan kuma misalin impulsive da retracement ne ana downtrend, duka bayanin ɗaya ne. In ana downtrend za ku ga an yi me? An yi impulsive, za ku ga ai impulsive ɗin ya fi tsayi, sai aka zo aka yi retracement, za ku ga ɗan guntun retracement aka yi, sannan a ƙara dogon impulsive. To wannan shi ke nuna cewa kasuwan nan fa downtrend ce, downtrend ce, sell kaɗai za ka nema. Za ka ga an da an yi retracement, an ƙara yin impulsive, an da retracement, haka haka za a yi ta tafiya. But the most important question is how to identify the beginning of impulsive move. Sai ke cewa abu kuma mafi mahimmanci ita ce ta ya zan gane farkon impulsive wanda aka ce a nan ne zan shiga tare da professional traders, wanda zai sa ba za mu shiga cikin wa'anda za a yi trapping ba yayin da market din za ta yi retracement. Ma'ana ta yaya zan gane cewa yanzu ne fa impulsive move ɗin nan? Ma'ana misali kamar in ana downtrend din haka, to ta yaya zan gane cewa yanzu ne farkon inda za a fara wannan impulsive move din inda aka ce in yi selling, tunda downtrend ake yi? Sai ke cewa to predict the beginning of impulsive move in trending market, you have to master drawing support and resistance. Sai ke cewa idan kana so ka gane daidai farkon inda za a fara yin impulsive move, to dole ne ka iya zana wani abu da ake kiransa da support and resistance level. So what are support and resistance level and how to draw them on our chart? This is what we will see in the next chapter. Sai ke cewa menene shi support and resistance din, sannan kuma ta yaya za mu zana shi, shine abin da za mu koya a abin nan na gaba.